Masu kallo da sauraro, masu tambaya da kuma neman sani, kamar yadda muka gani, wannan gidan shine gidan da alhazan jihar Bauchi suke, kuma nan ne wurin da suke karɓan abincinsu, wadda kamar yadda a gaba gare ku ga abincin nan kalansa. Wannan ruwa ne, dangin abin da za su sha ne. Kamar yadda mai kallo da sauraro yana gani, ga apple, ga wani abin sha nan, wani dan mai zaki, ga kuma ruwa nan, ga kuma apple. Kamar yadda mai kallo da sauraro, yanzu ana shishirya abincin ne, ana jiran isowar su alhazai daga masallaci su zo su karɓa. To, gashi abincin cikin ma'adani na adana wannan abinci, gashi kamar yadda kuke gani, gashi wannan abinci a ciki, ana jiran isowar alhazai da su zo su karɓa. Kamar yadda mai bibiyan mu zai iya gane yadda batun yake da yadda ake karɓan wannan abinci, shi wannan abinci dai wakilin ɗaki yana iya karɓa ma 'yan ɗakin su ya zo a madadin su. Da aka samu wani ɗakin mutum biyar ne, wani ɗakin ma mutum huɗu ne, wani ɗaki mutum shida. To, da aka zo dai suna zuwa a madadin 'yan uwansu zo su karɓa. Kuma bisa ga duka alamu, duk inda muka haɗu da alhazai suna cewa isar musu da godiyansu zuwa ga mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, wadda shine ya yi assasa cika kuɗin aikin haji, wadda a dalilin su ne aka cika kuɗi kamar yadda aka sani. Haka kuma ya zo ya ƙara da gudunmawan kuɗin guzuri wanda dala ɗari ɗari ne ma kowane mahajjaci ya ci moriya daga cikin wannan tallafi da mai girma gwamna yi. Kamar yadda kuke gani, mutum ne zai kawo katin ɗakinsa, gashi kamar yadda wannan malami ya mika nasa, gashi ana rubuta, za ka ga lamban ɗakinsa, zai ɗauki abinci na mutanensa ya tafi musu da shi ɗaki. Alhamdulillah, alhazan jihar Bauchi na cikin walwala da jin daɗi da kuma annashuwa da nishadi. Mun gode, Allah ya saka da alheri.